Na muka tsaya ne? Malam ya ce za mu tashi a shafi na hadisi na 447 daidai. Kada kuma ta muna kitabu salatul kusufi ne, muna babul amali fi salatul kusufi. A bayanin da muke ba da uzu billahi samil alim min shaitanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna bayani ne akan sallah ta kusufi. Muna bayani akan kusufi shamsi, duk da mun gabatar da bayani akan kusufi kamar ko kuma kusufi na shi rana, da kuma yadda ake bambanta sunayen, da kuma cewar kowane ana iya kiran shi da irin wannan sunan guda ɗaya da. To da haka muna bayani a kansa ne can idan rana ta kisfe, tun da magana rana muke a nan. Idan aka samu kisfewar rana, Bahaushe na kiranta rashin lafiyar ne rana. To idan rana ta yi rashin lafiya, tun da haka muka fi ganewa, to akwai abin da shari'a ta ce a yi wanda a ciki akwai sallah. Wa'annan hadisan da muka karanta, hadisi na Aisha radiyallahu anha da kuma na hadisin Abdullahi ibn Abbasin, dukkaninsu suna mana bayani ne akan abin da ya danganci wato kaifiya ta wannan sallar ta kusufi, shine ya za a yi wannan sallar ta kusufi. Ina fata an fahimta. Wanda abin da muka karanto a gurin shine sallah ta kusufi dai wata sallah ce da ake yi wanda ake yin ta raka'a biyu, amma kowace raka'a guda biyu tana da ruku'u guda nawa? Biyu, da kuma tana da sujjada guda biyu. Kan nan kenan za a yi raka'a guda biyu, sujjada guda huɗu, ruku'u guda nawa? Huɗu ita ma. Kan nan kuma tsayuwa shi ma za a yi shi guda huɗu, tunda domin ana yin tsayuwa a yi ruku'u, a kuma ɗagowa, a ƙara karatu, a ƙara komawa a yi ruku'u, kan nan a ɗago. Wannan shine abin da muka karanta hadisi na Aisha radiyallahu anha da kuma hadisi na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu da kuma sauran hadisai wanda aka rawaito su. Duk da cewar akwai wasu ruwayoyi kamar da yake cikin Abu Dawud da kuma sauran littattafai na hadisi wanda aka ɗan yi ƙare-ƙare ma akai, akwai ita ruku'u guda uku, akwai ruku'u guda huɗu, akwai kuma ruku'u guda biyar. Dukkaninsu kuma wasu malamai suna kallon ana iya amfani da su ya zama an yi ta ko mai sallah ko ruku'u guda uku ko ruku'u guda nawa? Huɗu, ko kuma ruku'u guda nawa? Biyar. Ina fata an fahimta. Wasu ma suka ce akwai ruku'u guda shida, wallahu a'lam, ban sani ba ko a ciki akwai, wallahu a'lam. To amma dai wa'annan dukkaninsu insha Allah za mu kawo dalilai daga cikin Qur'ani, daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuni akan su. Da kuma akwai wata kaifiya wadda idan mutum ya duba hadisai kamar na Qubaisa ibn Makariq al-Hilali da kuma hadisi na shi Abdullahi Ibn Umar, za mu ga shi kuma an kawo mana sallah ce ta kusufi wadda babu waɗannan ruku'an gaba ɗaya a cikinta. Kawai sallah ce ta kusufi kamar yadda muke sauran mai salloli namu. To shi yasa Abu Hanifa shi a ra'ayinsa kawai sallah ta kusufi sallah ce ake yi kamar sa'ir salawat, kamar da ake sallah ta idi ko kuma ake sallah ta juma'a ko kuma ake sauran salloli na nawafil. Shi yana kallon babu wata sallah ta za a zo a yi ruku'u guda biyu a cikin raka'a ɗaya ko kuma abin da ya wuce haka. To amma su sauran ashabul mazahib kamar shi Imam Malik ibn Anas da kuma Ahmad ibn Hanbal da Imam Shafi'i, kowanne a cikinsu shi ya tafi akan cewar a'a, za a iya wannan sallah ɗin, amma ba tare da kuma sun kore cewar in aka yi fazalla babu waɗannan ruku'an shi ma yayi ba, kamar inda ya zo a cikin waɗancan ne wato hadisan. Sai dai shi Abu Hanifa a wurinsa kawai ba za a yi wata sallah ta mai ta kusufi ba, wanda za a ci wannan sallah ce ta kusufi kuma a zo a ce an yi ta da raka'a a raka'a guda ɗaya a yi ruku'u guda biyu ko abin da ya fi haka. Shi a wurinsa wannan baya halarta. To amma kamar su wurinsu suna kallon a'a, ya halarta domin ya tabbata a cikin nassi ingantacce. To kuma in mutum kuma ya yi ta zalla tsagwaranta babu laifi. Ina fata an fahimta. Kuma za a iya tsawaita sallah karatu a ciki, kuma za a iya gajarta karatu kamar inda ya tabbata shi ma a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi kuma wanda Imam Daraqutni ya rawaito. Za ku samu akwai ana iya tsawaita karatu, na san shi muka fi sani na a tsawaita karatu a ciki, kan nan kuma za ma a iya kuma gajarta ne Wato karatu a ciki ba dole bane sai ya zama an yi wannan mai dogon ba wanda muka sani, wanda mutum zai sani. Amma dukkanin waɗannan abai faɗe ne wanda yake akwai ruwaya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai, sai dai kuma magana ce za a zauna kuma na tantance ruwayoyin a kan ɓangare na inganci da kuma rashin inganci. To amma sallah ta kusufi wannan babu maganar ja da ruku'u guda biyun nan, wannan tabbatacce ne, ya zo a cikin hadisi na Imam Bukhari, ya zo a cikin hadisi na Muslim, Imam Nasa'i ya rawaito da kuma sauran ashabul sunan, wasu daga cikin su duk sun rawaito hadisin, wanda yake zamu ci hadisi ne ingantacce daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an yi wannan sallah ta salatul kusufi da raku'o'i ruku'u guda biyu a raka'a nawa? Ɗaya. Ina fata an fahimta. Kuma akwai abin da ya danganci aljaharu bil qira'a fiha. To kaga shi Imam Abu Hanifa shi kuma shi yake kallon za a yi bayyana karatu a ciki kamar inda ya tabbata din a wasu ruwayoyin. To amma kuma wasu suna kallon ba za a bayyana karatu ba, domin shi Abdullahi bin Abbasin ya ce manzon Allah ya karatu, ya sallah ta kusufi, bai ji karatu komai ba, kenan duk karatun da ake ba abin da ya ji. To kuma za mu samu wasu ruwayoyin ma irin wa'annan wayanda suke nuni akan cewa fa ba a bayyana karatu ba, kuma akwai ruwayoyin da suka tabbatar da cewa a'a, an bayyana karatu. Shi ma duk wani abu ne wanda za mu yi bayani a kansu, musamman in muka zo babi na gaba wanda yake kusan hadisi ne ƙwaya ɗaya, sai mu tantance irin waɗannan maganganu don mutane su je su yi shiri a kansu kafin mu ƙara gurin. Ina fata an fahimta na shi bayyana karatu a ciki. Amma tabbas manzon Allah ya bayyana karatu a salatul kusufi, kuma an kuma rawaito cewar ya sallar kusufi ba su ji komai ma daga cikin karatuttuka. Ban sani ba ko sun yi nisa daga inda yake ba sa jiyowa, ko kuma a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan sallah ta kusufi wanda ya yi karatun kuma a sirrance. Wasu suka ce a'a, sai dai idan kusufil kamar ne, idan kusufil kamar ce to ita kuma za a bayyana karatu domin salatin laili ce. Idan rashin lafiyar wata ne aka yi sallah, to kaga shi cikin dare ake yi, suka ce wannan min salatin laili, da haka ita kuma za a bayyana karatu. Idan kuma ya zama shi kusufin shamsu ne, kaga da rana ce, suka ce min salatin nahar, shi kuma salatin nahar ba a bayyana karatu a cikinta. To amma kuma akwai salatin nahar da ake bayyana karatu, ga juma'a, ga kuma su salatin idaini gabaki ɗaya, adha da kuma alfitr, gaba ɗaya ana bayyana mai karatu a cikin su. To wayannan tambayoyi ne wayanda wato suke bujurtowa akan abu ne daga cikin salatul mai kusuf wanda ake aikatawa. Ina fata an fahimta. Bari mu karanta wannan hadisin, in ya so Allah ya kai mu sati mai zuwa an muka shigo sai mu tattauna wayannan masail din wayanda suke da alaka da me, da ita sallah ta kusufi, akan kaifiyarta, ire-irenta, yawa nan da kuma yadda za a yi ta da kuma maganganun malamai akai. Wa hadathni an Malik, ya ban labari daga Maliku, an Yahaya ibn Sa'id al-Ansari, daga Yahaya ibn Sa'id al-Ansari. Mun faɗa muku shi tabi'i ne ko, yana ruwa daga wajen Anas ibn Malik, an Umratu bintu Abdurrahman, ita ma tabi'a ce, Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Zarara, ina fata an fahimta. Shine an Aisha, daga Aisha, Aisha radiyallahu anha, ita ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan Umratu bintu Abdurrahman din wato mace ce wacce take wato tankan ga namiji wajen ilimi da kuma wato sanin addini. Ɗalibar Aisha ce ta gaba-gaba, ina fata an fahimta, wanda har malamai kamar Umar ɗan Abdulaziz suna nema a yi musu rubutu akan hadisanta, a kawo musu ita, saboda yawan hadisan da ta tara da kuma ilimi wanda ita wannan matar ta tara. Ita ce mahaifiyar Muhammad ibn Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Zurara. An gane shi Sa'ad ibn Zurara dan uwan As'ad ibn Zurara ne, wanda kun san As'ad ibn Zurara, wanda kamar malaman tarihi suna cewa shine farko wanda aka tada sallar Juma'a a garin Makka, a garin Madina, manzala na garin Makka ya shugabanci sallar, amma ba shi ya limance ta ba, Mus'ab ibn Umair shi ya limanci, amma ƙarƙashin shugabancin As'ad ibn Zurara, wallahu a'lam. To an Aisha matar manzon Allah, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa anna yahudiyatan, wata ba yahudiya, ja'at tas'aluha, ta zo ta mata tambaya. A wata ruwayar kamar na Masruq an Aisha, Masruq ibn al-Ajda, ba ruwayar Umratu binta Abdurrahman ba, ta ci wannan ajuzatani ne, wasu Dattijai ne guda biyu Yahudawa suka zo gurin Aisha radiyallahu anha, suka gaya mata wata magana. Abinda kuma suka gaya mata shine suka ce ai ana yi wa mutane azaba a kabarin. A wannan lokaci ba ta da bayani daga wajen manzon Allah akwai ana azaba kabari ko kuma ba a azaba kabari. Amma Yahudawa suka zo gurinta, suka zo suka gaya mata cewar ai yu'azzibun nasu fi quburihim, ana yi wa mutane azaba a cikin me kaburburan ake faɗa, suke faɗa Aisha radiyallahu anha, duk da bata fahimci abin sosai ba, sai da har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da bayani. To shi yasa duk abin da aka ce Yahudawa sun faɗa, wannan ba a ɓaci wanda ake kushe ba a wancan lokaci, sai in manzon Allah ya kushe ta a da kenan. Ina fata an fahimta. Shi yasa kaga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan so yayi koyi da ahli kitaba a wannan lokacin akan abin da ba a rawaito masa ne, bai samu wahayi a kansa ba. Ina fata. Amma daga baya kuma da addinin ya cika, manzo Allah yake cewa a saba ne ahli kitaba gaba ɗaya. To haka duk abin da suka zo da shi ma a saba, ya ce kuma kada ma a yi wani abu wanda zai zo ya nuna an yi kamanceceniya ne da su, dan man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. To sai aka hana tashabbihi da su gabaki ɗaya domin addinin ya cika. Shi yasa ko sallah da manzon Allah sama yake yi, kaga sallah ce da yake kallon Baitul Maqdis a da, kafin ya dinka nema gurin Ubangiji da a canza masa wata alƙibla ba irin ta Yahudawa ba. Kenan duk da yana koyi da su a wannan lokaci, amma yana roƙon Allah ya kawo masa ne wani zaɓi. Aka saukar da ayya ƙalla rana ta kalluba mai wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan mai tarbaha. Sai Allah ya ce mun riga mun gani wannan duk abin da kake ta kai komo a kansa, to kuma yanzu mun ansa maka addu'arka, za ka ga wata alƙibla wanda za mu mai da ka, wanda za ka ji ta kuma ka ji daɗinta. To kuma sai Allah umarce shi da ya kalli Ka'aba, kuma Yahudawa ransu ya ɓaci, duk da ba su yi imani da shi ba lokacin da yake kallon Baitul Maqdisi, amma da ya juya kuma yake kallon Ka'aba kuma sai ransa ya ɓaci. Sun fi so a ci gaba da bin su akan abin da suke, kuma su ci gaba da yin kafircin. To a wannan hadisi ta ce anna yahudiya, wata ba yahudiya da ya ta zo tas'aluha, tana ma Aisha tambaya. Kaga ya nuna ce Yahudawa suna zuwa har gurinta, domin garin Madina gari ne wanda yake akwai Yahudawa, akwai su Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, ina fata an fahimta, waɗanda ƙauyuka ne waɗanda ya ƙunshi Yahudawa a wannan lokaci. Mun riga mun muku bayani tuntuni dalilin zuwansu garin Madina, domin a cikin littattafansu dama sun samu bayani nan ne inda manzala zai hijira yanzu. Da haka suka baro barin garin Sham suka taho gurin dan su tarbi manzan Allah. Allah ce falan ma ja'ahum ma arafu me kafaru bi. Duk da haka abin da suka so suka yi wa shiri na musamman suka san shi kuma yana zuwa kuma sai suka kafirci. Shi yasa muke fata Allah ya shiryar da mu. Sai Allah ya tsine musu albarka akan waɗannan ayyuka, duk da cewa akwai wasu ayyuka da suka yi wanda ya sababa musu tsinuwar Allah tabaraka wa ta'ala. To ita wannan ba yahudiyar ta zo ta tambayi Aisha radiyallahu anha, faƙala take ce a azaki Allahu min azabil qabr. Farko ta ce da Aisha Allah ya tseratar da ke daga azabar kabari. Ki kaga addu'a ce ta mai kyau. Ku gane ba Yahudi na iya addu'a mai kyau, Kirista ko ba nasare shi ma zai iya maka addu'a ne mai kyau, kuma ba haramun ba ne ka ce me amin. Sai dai idan yayi addu'a ya ce da kai Allah ya baka kaza in Jesus name, to shi kuma wannan ya saba ne shari'a, sai ka kura masa idanu ya gama abin da zai yi. Amma idan da zai daga hannu ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka kaza, to sai ka ce da shi me amin, kuma Allah zai iya ansa. Don wanda ya fi shi kafirci ma, misali kamar ka ɗauko shaidan, ai ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, sai Allah ce fa innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Shi shaidan ai ya nemi Allah ya biya masa buƙata, kuma an biya masa buƙata. Aka ce to shikenan ka je, ba za a kashe ka ɗin ba, za ka rayu har zuwa ran da za a tada alkiyama. Duk da cewar abin da ya roƙa shine a bar shi har sai ran da za a tada al'umma, shi bai so ma ya mutu gaba ɗaya ba. Sai aka ce a ko wani lokaci da ake mutuwa, shine duk wanda yake doron ƙasa da sauransu, sammai da ƙasai ai za su mutu. Kullu shay'in halikun illa me wajha, ba abin da ba zai halaka ba sai fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana tare da ni? Ita wannan ba yahudiya take tambaya ta, ta zo wurin tambaya ne sai ki ce Allah miki tsira Daga azabar kabari. Fa sa'alat Aishatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai Aisha sai ta tambayi manzon Allah game da wannan me abin da aka faɗa. Kaga a lokacin ba ta yi mata irin wato musu, amma dai abin ba ta gamsu da shi, domin ita tana kallon a wannan lokacin tana kallon cewar idan mutum ya mutu ba wata azaba kabari sai bayan an yi tashin alkiyama, lokacin za a tada dan adam a masa azaba. Wannan ita ce shi abin da ta ɗauka. Amma kuma sai ga Yahuda sun zo da wani bayani, to kuma sai ta zo ta tambayi manzon Allah a sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'alat Aishatu Rasulullah, sai Aisha ta tambayi manzon Allah mai ce ayu azibun nasu fi quburihim, ta ce yanzu ana mutane azaba a cikin kaburburan, yanzu mutane za a masa azaba a cikin kabari, tana tambaya. To shi sa ga wannan abin ne da aka riga aka yi shi da tuntun. Yahuda ma sun zo da shi, musulmi lokacin suka tunanin to haka ne. To amma shi musulunci ba ka da wani dalilin ka ce kaza haka ne sai in ka tambayi manzon Allah. In ka tambayi manzon Allah shikenan. Ina fata an fahimta. To shi yasa su waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba su yadda akwai wata fahimta da ta fita manzon Allah. To amma abin mamaki zaka tare mutum ya tayi sai ya ci wai shi wai manzon Allah yake bi, amma ya yarda yana da wata fahimta tashi wanda za a bi kuma a saki fahimtar da kuma bayanin da manzon Allah ya. A'a, su waɗanda suke tare da manzon Allah, wallazina ma'ahu ashidda'u ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi zalika mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shata'ahu fa'adarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zura'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wa'annan mutane, kun ga wa'annan mutanen sun yarda da cewar ba su da wani ra'ayi wallahi sai ra'ayin da manzon Allah ya zo da shi. Su haka suka rayu da manzon Allah. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce wallazina ma'a, wa'anda suke tare da shi, su suna da wasu irin siffofi da in ka kalle su zaka ci wa'annan haka suke. Ba su da wani tunani nasu ce a wannan tunanin nasu ne kawai, sun san cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Su sun yarda da wannan, sun yarda kawai in Allah da manzansa suka yi hukunci su ba su da wani zaɓi. Da haka kwakwalansu da tunaninsu su ba akan komai yake ba, sukan gabatar da manzan Allah ne a gabansu. Duk abin da ya musu ya faɗa musu su bi shi ne rayuwa, abin da kuma ya ce kan su bi shi kenan, ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Haka suke su a kansa. To amma mutum zai zo ya da'awa yana ƙaunar manzon Allah, amma a ce manzon Allah ya ce shi bai yarda, ko kuma a'a a kai ƙarshe ma mutum yana kallon wai manzon Allah ma ba za a buƙaci wasu maganganunsa ba, kawai tun da ya kawo alƙur'ani kawai kai ana buƙatar kawai ka je ka karanta ka fahimta ka gane. To kaga ai ba amma fahimci waye manzon Allah ba. To su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai sun fahimci manzon Allah, suna jin larabci fiye da inda kake tunani, fiye da naka, amma duk kalmomin larabcin sai sun tambayi manzon Allah ya faɗa musu me ake nufi. Manzon Allah ya taɓa tambayar sai yake cewa da garin Makka wani gari ne wannan? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. A garin fa aka haife su, wasu su kuma wallahi wasu su lokacin da aka haife su ma gabanin haihuwar manzon Allah aka haife su, wasu kuma ma a wannan lokaci sa'anni ne na iyayensa, kana sun jima a garin Makka, sun santa sun san komai, amma ya ce wani gari ne wannan? Suka ce da kai da Allah ne, Allah da manzansa ne suka fi sani, ka faɗa mana sunan garin mu karɓa. Ya ce to a wani wata muke? Sai ka mana bayani ya Rasulullah, watan wani wata muke? Suka ce sai ka mana bayani. Ya ce to yau wace rana ne? Suka ce sai ka faɗa. To wannan shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suke, kuma haka ake so mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba kana da'awar bin manzon Allah ba, kana tunanin wai kana da naka mai kwakwalwar da tunani wanda zaka zo kana ganin wai ta ishe ka akan bayani na manzon Allah. To shi yasa haka suka zo suka bibiye shi, suka bibiye shi sallallahu alaihi wasallama har aka kai wannan gaci din. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To take a'idan billahi min zalika, ina fata an faɗi ce a yu'adhibun nasu fi quburihim, take tambayar manzon Allah, sai manzon Allah yake ce a'idun billahi min zalik, wato Yana mai neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga wannan din. Sun marakiba Rasulullah, sai manzon Allah ya hau za ta ga datin wani lokaci na washe gari, markaban, wani abin hawa ya hau lokacin. Fa kasafati shamsu, sai rana ta yi kusufi. Kun ga nan ba a ce fa kasafati shamsu ba, sai aka fara da kusufi. Sai muka ce da kai kowanne na ɗaukar ma'anar. Sai aka ce fa kasafati shamsu, sai rana ta yi kusufi. Faraja a duha, ya dawo lokacin waraha. Fa marra baina zaharanil hujjat, sai ya wuce tsakankanin, wato a bayan gidajen ɗakunan matansa sallallahu alaihi wasallama. Sun makama, ya tsaya a cikin filin Allah, yusalli, dan ya sallah. Wa qaman nasu, mutane su ma suka miƙe, wara'ahu, a bayan manzon Allah. To fa qama, ku ji yadda aka yi, sai ya tsayuwa kiyaman ɗawila, tsayuwa mai tsawo. Sun maraka a kan nan ya ruku'u ruku'an ɗawila, ita ma ruku'un mai tsawo ne. Sun marafa'a, kan nan sai ya ɗago. Fa qama, sai ya ƙara tsayuwa kiyaman ɗawila, ya ƙara tsayuwa na biyu kenan bayan ya ɗago daga ruku'u, ba kawai tafiya ya ba. Wa huwa dumal qiyam al-awwal, amma tsawon tsayuwar bata kai tsawon da ya na farko ba. Sun maraka akan nan yayi ruku'u ruku'an ɗawila, shi ma ruku'u mai tsawo. Wa huwa duna ruku'ul awwal, shi ma bai kai ruku'un da ya da farko ba. Sun marafa akan nan ya ɗago, fasajada, sai ya sujada. Sun maƙama, kan nan sai ya ƙara miƙewa ƙiyaman ɗawila, shi ma wato miƙewa mai tsawo ana sallah. Wa huwa dunar qiyamil awwal, shi kuma bai kai tsayuwar da ya na raka'ar mai farkon nan. Sun maraka akan nan ya ruku'u ruku'an ɗawila, ya ruku'u mai tsawo. Wa huwa duna ruku'ul awwal, shi ma bai kai ruku'u na farko da ya ba a wancan. Kenan a raka'a ta biyu bata kai ne wancan raka'a ta farkon ba. Sun ba rafa akan nan ya ɗago daga ruku'u, fa qama qiyaman ɗawila, yayi tsayuwa tsayuwa mai tsawo. Huwa dunal qiyamal awwal, shi ma bai kai tsayuwan farkon nan da ya a wannan raka'a ta biyu din ba. Sun maraka akan nan yayi ruku'u ruku'an ɗawila, wani ruku'u mai tsawo yayi. Wa huwa duna ruku'ul awwal, shi ma bai kai ruku'u na farko ba. Sun marafa'a ko sun maraka wa huwa duna ruku'ul awwal, bai kai ruku'un farko ba. Sun marafa'a, kan nan ya dago. Sun masajada, kan nan sai ya sujada. Sun man sarrafa, sai ya sallame. Faƙala ma sha Allahu ay yaqul, sai ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa. Daga ciki akwai addu'o'i sosai da manzon Allah yake yi, domin dama ita ƙa'ida ta sallah ta kusufi, idan aka yi ta, kamar inda malamai suke cewa, in aka idar da ita ba a samu tajalli na me na ashamsu ba, wata yayi ba, to sai a ci gaba da yin me addu'o'i har sai ranar ta me ta yayi. Kan nan idan kuma aka fara ta har ana cikin yin ta kuma rana ta me ta yayi, aka samu abin nan, to za a ƙarasa ta. Wasu suka ce shi kuma ba sai an zo na an yi wannan kuɗubar ba, domin abin da ake buƙata an me an riga an samu. To wallahu a'lam. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faƙala ma sha Allahu ay yaqul, Allah ya faɗa abin da ya so ya faɗa na daga cikin addu'o'i da sauransu da kuma wasu bayanai. Kada ku manta ai a ciki ya ce wallahi ya ɗan yi haka ma da hannu yana cikin sallah. Dan sun tambaye shi, ya Rasulullahi, mun ga a sallan nan kamar ka ɗan yi haka da hannunka. Sai ce wallahi ya ga wani tsibin kayan marmari ne na aljanna. Ya ce wallahi sai ya kai hannunsa, sai kuma ya tuna shi ne ya ɗauki, domin ya haka sun maka aka ɗan ɗan jawo baya. Ya ce amma da ya ɗauko guda ɗaya da kunci da ta ishe mutanen duniya har duniya ta ƙare, da zai ɗauko wani guda ɗaya kawai a ciki. Don ku fahimci shi abincin aljanna malam ba irin na ne na duniya ba ne. Kada ka taɓa kwatanta aljannar duniya, wato ita ba abin kwatanta ba ne kwata-kwata. Shi yasa in ana ɗan adam bayani akan aljanna, sai ka tar ɗan adam yana gani kamar ana bayani ne akan wato wani guri wanda ya sani. Malam, ba abin da ka sani kan aljanna, baka san komai akan ta ba. Ina fata an fahimta. Kawai dai Qur'ani ya baka misalai sosai. Masalul jannatin lati wu'idal min muttaquna, an faɗa maka wasu irin misalai ne nata. Ina fata an fahimta. Kan da aka faɗa maka maganganu masu daɗi a kanta wanda ya isa. Wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman mai wa mulkan kabir, ma ya ishe ka kawai. Duk abin da ka duba kawai malam wani irin ni'ima ce da abin. Kuma an gaya maka qutufu hadaniya, komai nata da abubuwan a kusa suke fi ƴaƴan itacen. Aka ce la maqtu'atun wala mai mamnu'a. Ba ina fata an fahimta, ba ta yankewa a zo a ce a'a wani season ne yanzu ba a samu kaza ba, kuma ba a yin wato ainihin ruwar ta a zo a ce an hana ka.
Ina fata an fahimta. Amma kaga ai duniya ana ruwar abu, in aka baka abu ma a ce ha za a ba'una famnun aw amsik me bi gairi hisab, ka iya bayarwa kuma ka iya riƙe kayanka. Wannan ba za mu a tambaye ku wani abu misali akan wasu abubuwa, ba wai muna bayani akan tafsirin ta ba ne yanzu. Ina fata an fahimta. Kuma shi aljannan an faɗa maka saboda akwai ƙarshen magana aka faɗa maka kan aljanna, wala kun fiha ma tashtahi me anfusukum wala kun fiha me ma tad'una. Can kuma aka ce a cikin kuna da ma tashtahihil anfusu wa talazzal me a'yun. Kawai duk abin da dai zaka yi farin cikin su mala akwai a ciki kawai. To kaga sai aka bar abin iyana saboda dan adam ba zai iya fahimtar ina me yake cikin aljanna ba. To cikin wannan bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato kamar ɗan ƴar itaciya ce, irin in aka ce unqud, kamar irin a ɗan tara irin tsibin ƴaƴan itace haka a guri guda. Ya ce to wallahi da ya ɗauko da duk duniya za a ta ci muddin duniya tana rayu, ba za a iya cinya ba, za a iya cinya ba, duk duniya za a ci. Kaga ba sai an faɗa maka ba ɗan aljanna wato ba zai mutu ba a ciki. To irin wannan ɗan aljanna ya ɗauka ya laƙume. An gane me nake nufi? Abin da zai ci da duniya ne gaba ɗaya tun daga lokacin har ƙarshen ta. To sai ɗan adam ya laƙume, a kuma kawo masa ya kuma me, ya kuma laƙume. A kaga ai akwai wani abu a cikin ta. To manzo Allah ya musu maganganu sosai, kuma har ya faɗa musu abubuwan da ya gani, ya ce ya ga aljanna kuma ya ga wutan jahannam. Ya ce wallahi da kun san abin da na sani, ya ce da kun san abin da na sani la zahittum qalila, da za ku ɗan yi dariya ne ɗan me ɗan ƙanƙani, wala bakaitum kasira, kuma wallahi da kun yi kuka mai yawa. Ina fata an fahimta. Shi yasa can cikin suratul abin nan, wata sura da muke karanta, suratul Najm, aka ce wa tadhakuna wala me tabkuna wa antum samiduna, aka ce fasjudu lillahi wa abudu. Ina fata an fahimta. Ce kuna ta dariya ba za ku kuka ba, saboda abin wato inda ka san me yake cikin bala'in wutar jahannama malam, abin kuka ne malam. Amma kuma za ga dan adam ya tsaya tsayin daka wai wannan wutar yake so me ya shiga. To duk waɗannan lokacin da aka wannan lokacin sala, wannan kusufin da aka yi, manzala ya masa bayani akan abubuwan da ya gani na ban sha'awa da kuma abubuwan da ya gani na ban tsoro duk a lokaci guda. Shi da cewa ta kun san abin da na sani, da za ku yi dariya ƴar kaɗan kuma da za ku kuka da yawa. An ku duba manzon Allah, ai ba mu je na kyalkyata ba wajen dariyarsa. Ko Jarir ibn Abdullah da yake ba da labari, in asuba ta yi manzo Allah ya kan juyo bayan ya yi sallah ya ce in yana da mafarki ba mu labarin mafarkinsa, idan babu ya ce a cikin ku waye mafarki a fassara masa, idan babu ya ce fa na tahaddasu bi hadisil jahiliya, sai mu ɗauko labari da muka yi faru a baya, fa na da haku mai ta dariya wa ya tabassama rasulullah, shi kuma manzo Allah sai ya ta murmushi kawai. Duk wanda ya san manzo Allah sallama a wani lokaci sai dai murmushin, amma ka ce ana ta kyalkyatawa ai zaka sa a ba irin ina ba da shi yasa kaga ai su yan Abu Hanifa idan ka kyalkyata ma to suka ce alwalaka mata kare. Allah ya masa albarka. Ban ce da ku daidai ba ne, amma na ga mai nasabar Imamu Zaila'i ya ƙoƙari ya kakkawo wasu hadisai dan daidai ya tabbatar muku da cewar wannan magana ba da san zuciya suka yi ta ba, suna da yan dalilansa, amma sai dai ka ce ba su da ƙarfi. An gane? To Allah ya mana jagoranci. To duk yana mana bayani ne akan wa qala ne fa qala ma sha Allahu ay yaqul. Ina fata an fahimta, ya faɗa abin da Allah Ubangiji ya so ya faɗa sai ya faɗa. Summa amarahum, to kan nan sai ya umarce su, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ay yata'awwadu min azabil qabr. To kun ga abin ya fito ko? Ansar da aka tambaye ta sai ya umarce su da su nemi tsari daga azabar mai kabari. To shi sai yana daga cikin abin da ake buƙatar dan adam idan ka yi sallah, ina fata an fahimta, ana so lalle ka nemi tsarin Allah daga me? Daga azabar kabari. Da ma mutum ko sai tashi ya ce da kai babu azabar kabari, saboda kawai shi ya ga dama ya faɗa, abin da ya ga dama ne kawai ya faɗa shi ke. Kuma yana so ka yarda cewa ba azabar kabari, saboda shi wala Allah an yi shi a shekara ta 1500 da kusan 500 bayan hijirar manzon Allah. Kan nan sai ya ce a'a, wani abu kuma da aka yi shi a zamanin manzon Allah aka tattaro labari akai, ya zai ce da kai a wai kakka bi wannan, wai shi ka bi nashi. Ka gane idan ke nufi. To kai kuma idan ka zan Allah ya sauke sai ka saki reshe sai ka kama me? Sai ka kama ganye. Ina fata an fahimta. To kenan ɗan adam abin da ake buƙata a gurinsa shine neman tsarin Allah daga azabar mai kabari. Ana nema.
In kai sallah, manzo Allah yake cewa duk wanda ya sallah falyasta'iz billahi min arba'in, falyasta'iz billahi min arba'in, ne nemi tsarin Allah daga abubuwan nan guda nawa? Hudu. To shi yasa Imam Ibn Hazm al-Andalusi az-Zahiri cikin Muhalla ɗin yake cewa duk wanda ya sallah bai nemi tsarin Allah daga abubuwan nan guda huɗu ba, in ji shi, ya ce bai da sallah. Da haka sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa min azabil me nari wa min fitnatil me wa min fitnatil me. To ya ce waɗannan abebaɗan guda huɗu sai ka nemi tsarin sai ya ce wala duk wanda ya sallah bai yi ta ba, in ji shi, ya ce bai da sallah. Ta ma ko kada kowa ya manta dai umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya sallah falyasta'iz billahi min arba'in. To manzon Allah ma da aka yi sallah ta kusufi, daga cikin umarnin da ya musu ya ce ayyata awwadu me min azabil kabar, mutane su nemi tsarin azabar kabari, domin akwai azabar kabari, bayanai sun tabbata akan ta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Idan ban yi kuskure ba, kamar lokaci ya yi ko? Yawwa, ina kallon lokaci ya yi. In akwai tambayoyi sai a yi, idan babu kuma sai mu
Tambaya ta aka ce wai idan mutum wani ne ya rubuta takarda ta saki.
Bajima.
Wani ya rubuta takarda saki.
Na.
Sai ya fasa sakin, sai ya fasa. Sai ya sa takarda a cikin wani abu a cikin ɗakinsa. To matan guda biyu ne. Sai ɗayar kishiya ta ɗauko takardar ta nuna wa wacce aka saka ɗin. Shi kuma alhalin ya fasa, ya sakin yake?
Alhali ya me?
Ya fasa sakin.
A bai ba ta takarda ba ai. Ai bai ba ta takardar saki ba. Ya rubuta takardar saki ne sai ya ajiye a ƙasa, ita kuma ta zo ta me? Ta ɗauka. Wannan bai ba ta takardar saki ba, don kishiyar ta gani kowa ta gani, matar tana nan a matsayinta na mata, ba abin da ya raba mata aurenta.
Na'am.
Da haka abin da ake nufi da saki shine ya rubuta takarda kuma ya ce me? Ungo. Bari ƙara kawo muku wata fatuwar Ibn Hazm, azra kawo muku wata. Shi Ibn Hazm a wurinsa, kamar da ke cikin Muhalla, baya halatta a yi saki da takarda. Ya ce labudda sai an me? Sai an furta, a gaya wa mutum ya me? Ya ji. To amma ala ayyi halin, ko an yi saki da takarda ɗin, ina fata an fahimta, ya zama bayan an rubuta kuma an ɗauki takardar an baka, an ce wannan takardar na waye? Naka. Kuma ya kasance wanda ya aiko saƙon ko mijin ya bayar ko kuma ya sanya mai wakili ya zo ya kawo wannan ya ce gashi wannan naki ne daga wajen mijin ke yake. Amma kawai dan ta ga rubutu a ƙasa an ce wancan an sake ta sai ta ɗauka, ko ta gani a ƙarƙashin gado, wannan duk ba saki ba ne. Kawai ta ga rubutu ne bata kuma sawa ya rubuta ba.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya na akan sallah, idan mutum ya shigo masallaci bai saka, yana hanzari da ya zo sai ruku'u daga baya. So ɗan tafiyan da zai zo ya haɗa sahu da ɗan nisa, idan aka ɗago daga ruku'u, wannan tafiyan da yake ya taho kafin nan ya haɗa sahu ya zo da sahu, ya misali ya taho dai taho ba mutum ya tafi tafiya da ɗan nisa kafin ya zo ya tarar da sahu, ya yi ruku'u daga baya, misali yana shigowa sai ruku'u daga baje saboda kar raka'an ta kubce masa, to ɗan tafiyan da zai da ɗan nisa ya zo ya sama sahu, ya hukuncin wannan?
A'a, ai ba hukuncin wannan ba. Ita kanta wannan mutum ya yi ruku'u duna sab, ai manzan Allah ya hana. Wanda ya yi wannan a zamanin manzan Allah ki zadakallahu hirsan, ya ce wala ta'ud, ya ce Allah ya ƙara ma kwaɗayi amma kar ka sake. An gane su, kaga manzan Allah ya hana mutum ya zo bayan sahu ya ce zai me? Zai ruku'u. Umarnin da aka yi ma shine itu salatu wa alaikum sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum me fa'atimu. Mutum ya zo wa sallah cikin nutsuwa, abin da ka riska ka sallata, abin da ya kubce maka shi kuma ka ciko shi. Ba a so ka dan adam ya damu kansa in dai har ka taho, domin ita sallah kana shigarta daga lokacin da ka yi wa alwala ka taho masallaci. Mutane ya kamata su fahimci wannan. Da haka kana cikin sallah kawai, haka manzo Allah ya faɗa. Domin in dai ka yi alwala a gida kuma ka taso ka taho me masallaci, to manzo Allah zai ce da kai kana nan a cikin me sallah. Da haka sallah kake. Shi yasa ka ce ka taho cikin nutsuwa, akwai nutsuwa, akwai waƙari, ka zo duk abin da kake. Amma mujarradin wannan tafiya a sallah ba ta rusa mutum me Sallarsa. Amma wannan ruku'un da kai a bayan sahu, a wannan manzon Allah da kansa ya yi hani a kai. Mutum ya yi ƙarara ya ce ba za a yi ruku'u bayan sahu ba. Idan mutum ya zo ya duba inda sahu ya ƙare ya shiga. An gane, an san akwai kwaɗayi da kuma damuwa, amma ka shiga shine umarnin, kuma shine za ka fi samun lada a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Haka wanda ya zo ya yi ruku'u bayan sahu yana tunanin wajen ya samu lada da to ba zai samu wannan ladan ba. Shi samun ladan ka taho a hankali cikin nutsuwa ka shiga cikin mai sahu. Ina fata an fahimta. Kan nan kai kabbara harama, in ruku'u ka same to in ba ka samu sun dago daga ruku'u shikenan babu komai, sallar ka tayi kuma ka fi samun lada. Allah ya samu gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, idan mutum ya tashi zai iya malayar cikin dare, bacin da ka tashi sai ka je na yin kasala jikinka haka, sai ka zauna sai kai sallar ka a zaune, kai shafa ido turdi a zaune, yayi?
Sallar ka tayi, amma kana da rabin sallar wanda ya a tsaye. Da haka ita sallah ta nafila kana da zaɓin ka yi ta a tsaye ko ka yi ta a me a zaune, ba irin sallar farilla ba ce. Ita sallah ta farilla aka ce salli qa'iman fa illan tastati me fa qa'id. Da haka shi sallah ta nafila ta farilla za ka yi sallah me a tsaye ne, fa illan tastati fa qa'idan, idan babu sai ka yi shi a zaune. Idan zaman ya gagara kuma sai ka yi alal alajam, sai ka yi akan gefe. Wannan faɗin manzon Allah ne. Da haka in sallah farilla ce sai an gaza tsayuwa sai a yi a me a zaune. Amma sallar nafila kana da dama haka kawai ka zauna ka sallar ka nafila zaune, amma kana da rabin wanda ya ami a tsaye, shi ne bambancin. Amma idan kuma shi ma nafilar gazawa ce, da can kana yi ne a tsaye sai rashin lafiya ta me ta kama ka ko wani abu sai ka yi ta ami a zaune, to Allah zai rubuta maka ladan wanda ya yi ta ami a tsaye. Wannan shi ne yadda abin yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ni ƙarin bayani ne nake so a mana akan hadisin da ka ambata yanzu na cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Assalamu alaikum.
Ban san irin ƙarin bayanin da kake so a mana.
Abin da nake nufi, sai ya zama mutum ga wani bawan Allah ya zamto yana koyi da misali kamar yana koyi da Yahudawa, misali yana barin gashin baki duzuzu amma yana kwalkwale gemunsa ko kuma yana aski irin na mutanen banza, yana mai koyi da su.
Yana
To shine.
Sai ya daina.
Amma kuma yana yin wasu abubuwa sauran al'amuran shi kuma yana bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ai yana da wasu ɗabi'a na Yahudawa. Kuma ya kamata sai ya daina. Abinda ake so shine ka fahimci kwaikwayon wata al'umma da ba al'ummar gaskiya ba, kwaikwayon al'umma da ba al'ummar addini ba, kwaikwayon mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine musu albarka akan ɗabi'un da suke aikatawa. Wannan wani aba ce mummuna kuma yana mai da kai ka zama irin su. Da haka manzon Allah ya hana. To haka abin da ake buƙata, duk inda ka san wannan shiga in kai za ta kamantar da kai da mutane kaza, haka ne. Ai ko a haka haka a haka ma ko ba a karanta hadisin ba haka ne. Yanzu idan mutum ya shigo nan gurin ya tara ne gashinsa ya yi wani dada misali, ya sa wandonsa nan a yage, bakinsa ya yi ne ya yi baki, dan Allah in ya zo kusan sallah da kai mai za ka fara dannewa a hannunka? Wayarka. Kuma ba ka da laifi da ka ɗauke shi matsayin wa, saboda ya yi kama da wa, da ɓarayi. Ina fatan ka fahimta. Kaga mutum sai ya zo da irin yanayin da za a mutunta shi. Ina fata an fahimta. Idan yanzu ka zo ka rinka shiga irin ta Yahuda, to kai ba kana cikin su ne, tunda su suke baka sha'awa. Ina fata da haka abin na da faɗi sosai, ba na so mu wannan za mu yi shi to wani karatu ne mai zaman mai kansa gaskiya. Allah ya sa mu gani. Shi kenan ko? Ai to ai babu komai muna lokacin sallah. Eh to na'am, alaikum.
Su bayan wannan wanda suka ce su misali sallar kusufi za a yi kamar ragowar nafili nafilfili.
Abu Hanifa ne fa.
Yawwa, to su ma suna da hadisi?
Sosai, suna da hadisai ma. Ba hadisi ba, hadisai.
Kwarara su ma kamar wa'annan.
Sosai. Eh, na ce ku bari sati mai zuwa duk za mu kawo su.
To Allah kai mu lafiya.
Zai zama shine karatun.
Na'am.
An gane, suna da hadisai sosai.
Na'am.
To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.